Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 16. Jinjina masa kai ta a hankali, abubuwan da ta aikata a masarautar nan na kuma zuwa mata daki-daki. Don daga cin amana da mijinta ya mata. Ta ba shi kyautar baiwa a matsayin tukuici, ya ci amanata da baiwar. Sannan ya auri baiwa a bayan idanta, a wata tafiya mai nisan zango da suka yi shi da kyakkyawar kuyanga da ta mallaka masa. Abdul ya tozarta ta, ya kuma ci mutuncinta, ya wulaƙanta ta. Sannan bai cancanci yafiyarta ba ko da ya mutu. Dan Gimbiya Turai ta fi ƙarfinta ya kishi da baiwa, baiwan ma ta masarautarta. Sannan kuma wai a ce baiwan nan ta riga ta haifa mijinsu magaji. Ina, hakan san ba mai yiwuwa ba ne. Ba za ta taɓa bari jinin bauta ya ƙwace mulki daga gare ta ba, ko da kuwa cewa an ‘yanta mahaifiyarsa. Dabban bauta ba zai taɓa shafewa a jininsa ba har abada. Ta ƙarashe tunanin nata tana mai ci gaba da sakin huci. A daren wannan rana Giwa ta ziyarci Tal'udu. Tana zaune akan jadda dumarsa ta tsafi, take sake ci gaba da faɗin, idan har Saudatu na raye, ya zama dole ne ka zaƙulo ta Tal'udu duk inda ta shiga ta fita. Babu kasawa, babu faɗuwa a lamarina, sai dai nasara da ci gaba. Ta ƙara shi tana huci. Wani irin murmushi mai sauti Tal'udu yana buga turɓayar da ke gabansa. Wata irin jar ƙura ta tashi ta gauraye wajen gaba ɗaya. Sai da ƙurar ta kwashe mintoci kamun ta lafa. Tal'udu ya dubi Giwa da firgitattun idanunsa. Babu wani haske game da takamaiman inda yarinyar nan take a halin yanzu. Dama tun fara sai da na miki kashedi, muddin yarinyar nan ta kubuce mana, matsala ce babba za ta faru. Amma kika yi sake kika bari ta kubce, sannan yaranki suka miki ƙarya cewa sun kashe ta. Idan har tana raye, hakan na da tabbacin Mahmud zai zamanto magajin mahaifinsa. Sannan hakan kuma zai zamo dalilin rugujewarki. Gumi ya shiga tsatsafowa Giwa lokacin da take furta, yanzu me abin yi game da Mahmud? Murmusa Tal'udu ya kuma yi, kana ya ce, Wambai. Giwa ta yi saurin ɗagowa tana dubansa cike da firgici. Tal'udu ya ci gaba da faɗin, mabuɗin fursunonin sirrinki yana wajen ɗan uwan mijinki. Kuma idan har ya danƙa Mahmudu shi kenan, ba zai taɓa dawowa hannunki ba. Jafar ka iya dawowa. Yanzu kan Giwa ne ya soma kwancewa. Ta yi wuf ta miƙe tsaye tana faɗin, shin bayan Jafar akwai wanda zai iya buɗe da ƙofar da ni kaɗai nake iya buɗewa? Kin yi kuskuren aminta da Wambai Turai. Ke da Wambai tabbas kun yi tarayya wajen aikata laifi. Sai dai kamar yadda na sanar da ke, zai iya zamewa ya ci amanarki. Kafin ya ci amanarki, ke ki maza ki aiwatar da wani abu akan Wambai. Domin fitilar tsafi ta hasko min cewa akwai cin amana a tsakaninku. Huci kawai Giwa ke saukewa a hankali. Ta yaya Wambai zai ci amanarta? Ya zama dole ta ɓatar da shi kafin a isa wajen. Bayan sun fice daga wajen, Tal'udu ta komo ɗaki, nan ta umarci jakadiya da ta mata kiran Waziri a waya. Waziri na ɗaga, Giwa ta amshe waya cikin sauri, tana mai sanar da shi cewa ya saurin cimma Wambai kafin Mahmud ya riga su. Waziri ya sanar da ita kada ta samu damuwa. Mahmud ba zai cimma Wambai ba. Idan ya cin masa ma sai dai ya cimma jana'izarsa. Giwa ta saki murmushi cike da jin daɗi, don ta san Waziri ba zai taɓa bata kunya ba har abada. Kamar koyaushe, yau ma naɗin buzaye yayi ya nufi gidan Baba Wambai. Baƙon buzu, abin da ya sanar da ina ne kenan don kar ta zargi wani abu. Wannan karan a falon Baba Wambai suka keɓe. Baba Wambai ya tsare shi da idanu, kana ya ce, ina sauraron ka ɗana, me ke tafe da kai wannan karan? Mahmud ya ɗan gyaran murya kaɗan yana mai kuma gyara zamansa. Wato baba, abubuwa sun kuma rikicewa. Duk yadda nake tunanin za su zo min da sauƙi, amma abu ya ci tura. Baba, na rasa yardar mahaifiyata da ‘yan uwana. Sun so ma saka shakku da kokwanto a game da ni. Murmushi irin na manya Baba Wambaye, kana ya soma faɗi cikin muryarsa da girma ya soma kama shi sosai. Sadauki, ni na sani za a zo wannan matakin. Sai an kai inda kowa zai juya maka baya a cikin masarautar nan, muddin zaka taho da batu na gaskiya. Mahmud ya furzar da huci kaɗan, kana ya ce, amma baba, bana son a samu wani conflict tsakanina da ahalina. Bana son mu samu rashin jituwa. Baba, ni ne babba. Yanzu da babu mahaifinmu kamata ya a ce ni na haɗa kan ahalina, ba wai na wargaza su ba. Sannan mahaifiyarmu. Katse shi Wambaye da faɗin, Mahmud, yaƙi kake ciki tsindin, yaƙi mafi haɗari. Yaƙin da baka san yaya kamannin abokan gabanka suke ba, balle ka yunƙurin kare kanka idan an kawo maka sara. Yarima Mahmud ya shiru yana sauraron Baba Wambai. Lokaci guda Baba Wambai ya miƙe yana mai furta, ina zuwa. Jinjina kai kawai Mahmud ya ba tare da ya iya amsawa ba. Baba Wambai ya shige wani ɗan ɗaki. Jam kaɗan ya fito hannunsa riƙe da wata ‘yar ƙaramar jakar fata mai kamar fosa. Zama yayi yana miƙa Mahmud ‘yar jakar. Ungwana, amsa. Mahmud ya sa hannunsa duka biyu ya amsa a hankali yana jujjuya ta. Muryar Baba Wambai ya juyo yana faɗin, Mahmud, ina ji a jikina ban da sauran lokaci mai tsawo a wannan rayuwar.
Akwai abubuwa da dama da lokaci bai da ikon ara mana kansa. Zan so a ce ina numfashi a doron ƙasa har zuwa wannan lokacin. Sai dai ba mu muke da linzamin rayuwa a hannayenmu ba. Cikin ɗan sanyin jiki Mahmud ya katse shi da faɗin, "Baba, ka daina faɗa min haka. Tsufa ba mutuwa ba ne. Zan iya zamantowa gawar fari, an riga ka tafiya ga mahalicinmu, wannan duka iko ne na Allah." Baba Wambai ya murmushi irin na manya yana mai jinjina kai. Ƙwarai kuwa Sadauki, magana ka gaskiya ce. Amma tsufa ɗaya ne daga cikin alamominta, sannan ba zan maimaita yawan shekarun da na yi a baya ba. Wannan yaƙi da kake tunkara, ina mai roƙon Allah ya dafa maka a cikinsa. Sannan wannan kundi da na baka, akwai ranar da zaka buƙaci buɗe shi. Ina so kai masa ajiya mai kyau, irin yadda zaka ajiye abu mai matuƙar muhimmanci a gare ka. Mahmud ya jinjina kai yana mai furta, "Insha Allahu zan ajiye wannan kundi da kyau da aminci, kamar yadda ka umarta, baba." Baba Wambai ya jinjina masa kai yana mai sakin murmushi, lokaci guda yake kuma saka Mahmud ɗin albarka, haɗi da fatan samun nasara. Bayan sun yi sallama da Mahmud ya tafi, Baba Wambai sai ya ɗaga ƙasan katifarsa da ƙyar, ya ciro wani zanen ginin gidan masarauta mai yanayi da zanen da yake makale a falon su Umaima. Ƙuri wa zanen, hawaye na gangaro masa, lokaci guda yake furta, "Wannan shine iyaka abin da zan iya yi wa Mamuda, bayan amana iyayensa da na ci akan dalilin son mulki da son zuciya irin nawa." Ya ƙara yana hayewa kan katifar, zanen na hannunsa, hawaye na ci gaba da gangaro masa. Yana nan tsaye jiyo muryar Waziri daga waje, gabansa ya yanke ya faɗi. Daga inda Wambai yake tsaye, yana iya jiyo muryar mai ɗakinsa da Waziri suna gaisawa cike da girmamawa. Ya kuma jiyo muryar Wazirin yana tambaya ta ko Wambai na gida, duk da cewa safiya ce sosai. Ina ne ta jinjina kai tana faɗin, "Aiko yana nan yana tare da baƙo." Gaban Waziri ya faɗi, lokaci guda yake furta, "Baƙo kuma, da safen nan?" Ina ne ta ce, "Eh, baƙon buzu ne, bai jima da shigowa ba. Bara na leƙa na maka iso." Ta ƙara shi tana nufar sashen falon Wambai. Shi dai Waziri sai faman Safa da Marwa yake a wajen, yana saba babbar rigarsa yana murza hannayensa waje guda. Waye kuma baƙon buzu? Bai ida tunanin ba ya jiyo murya Innani cikin wani irin ƙaran gaske tana furta, "Na shiga uku, na lalace." Tana kururuwa tana salati da kiran sunan mijinta. Babu shiri Waziri ya nufi falon da saurin gaske kamar zai kifa ƙasa. Hakan ya kuma janyo hankulan sauran mutanen da ke gidan, ciki har da Juriya autar Baba Wambai. Waziri ya tsaye yana duban ikon Allah. Wambai kwance a ƙasa kamar baya numfashi. Innani sai kuka take tana kuma jijjiga mijin nata, Juriya na taya ta. Cikin ƙoƙarin kwantar da hankali Waziri ke basu baki yana ƙoƙarin duba Wambai. Inda mai aikace-aikace a cikin gidan ita ta janye Innani da kyar tana mai kuma tausata, haɗi da bata baki. Waziri ya ɗan tattaɓa wasu jijiyoyi a jikin Wambai, lokaci guda ya furzar da huci a hankali, yana mai sanar da su su kwantar da hankulansu, Wambai na numfashi. Lokaci guda ya umarci Hindu da ta kawo masa ruwa ya zuba wa Wambai. Innani ko har lokacin bata daina kururuwa tana salati ba. Juriya kuma jin mahaifin nasu bai mutu ba, ya sanya ta neman layin yayanta Maji Daɗi, ta sanar da shi halin da ake ciki. Ba Maji Daɗi kaɗai ba, hatta sauran yayyinta mata da ke gidan mazajensu ma sai da ta kira su ta sanar da su. Yayyanta maza da ke karatu a jami'a duk sai da ta kira su. Maji Daɗi na ƙarasowa ya kira likita Afu Jajan. Mintoci kaɗan likitan ya iso. Nan ya buƙaci duk su fice falo don su bar shi ya duba jikin Wambai. Waziri ya yi amfani da wannan damar ya keɓe ya kirawo Giwa, ya sanar da ita halin da ake ciki. Yana tsaka da wayar ne ya jiyo muryar Inani tana tambayar likita me ke damun mijinta. Da sauri Waziri ya katse kiran yana mai sanar da ita duk halin da ake ciki, zai kira ya sanar da ita. Gaba ɗaya suka nufo likita suna sauraron abin da yake faɗi. Wato gaskiya Maji Daɗi, ba zan ɓoye muku ba, Wambai ya samu bugawa zuciya ne haɗi da shanyewa ɓarin jiki lokaci guda. Wanda hakan yasa zai yi matuƙar wahala ya sake yin magana, so ko wani ikon Allah, duba da yanayin tsufa da yake ciki. Paralyze ɗin ya shafi idanunsa guda da kuma kunnensa guda, haɗi da ɓangaren harshensa, wanda hakan ya sa halin da yake ciki yanzu bai ji da kunne ɗaya. Sannan ba zai iya magana ba saboda ɓangaren harshensa da ya shanye, sannan idanunsa guda ba zai sake gani da shi ba. A likitan bai rufe baki ba, Innani ta dafe ƙirji tana kuka tana faɗin, "Lafiya lau fa na bar shi da baƙonsa. Domin baƙon buzu ya sanar da shi ne." Gaba ɗaya suka dubi juna, "Baƙon buzu?" Maji Daɗi ya nanata. Inna ta jinjina kai, "Ƙwarai kuwa baƙon buzu, ai ya kwana 2 yana ziyartar mahaifinku." Waziri ya caɓi zancen da faɗin, "Shin waye baƙon buzun nan? Daga ina yake zuwa?" Inna ta yi jigum kamar mai tunani, kana ta ce, "Wambai ne kawai zai iya baku wannan amsar. Don ni kaina ban taɓa ganin fuskar baƙon buzun ba, kuma ban san daga wace duniya yake zuwa ba." Gaban Waziri ya kuma faɗuwa, sanda Maji Daɗi ke faɗin, "Ta yaya Baba Waziri zai iya amsawa bayan ya zama bebe kuma makaho? Ina ni ina son sanin wane ne wannan baƙon buzun.
Don jikina na bani yana da nasaba da ciwon mahaifina. Waziri ya saurin jinjina kai yana furta, ƙwarai kuwa Maji Daɗi, ka yi gaskiya. Duk inda bakon buzun ne ya shiga ya fita, ya zama dole a zaƙulo shi ya amshi hukuncinsa. Ba zan so ganin yayan amini na sarki mai rasuwa kwance a haka ba. Maji Daɗi na sakin wuce yake faɗin, sai na tabbatar na kamo kowa yake da alhakin ɗora mahaifina a wannan halin. Sai ya biya abin da ya aikata. Baƙon buzu, ka shirya domin sai na zaƙulo ka ko ina kake. Ya ƙara shi yana mai ci gaba da sakin huci. Ya dubi likita yana faɗin, yaushe za a tafi da shi asibiti? Likita ya ce ko yanzu ma, don zamansa a gida komai zai iya faruwa. Babu ɓata lokaci suka ɗunguma suka tafi asibiti. Tare da Waziri aka yi komai domin ko ƙifta bai ba. Babban tashin hankalinsa da aka ce Wambai ba zai sake magana ba. Shin ya za a yi san cewa ya buɗe sirrikansa ga Mahmud ne ko bai buɗe ba? Shin ya bashi kundin ne ko bai bashi ba? Ya zama dole ne ya binciki gidan Wambai ya samu wannan kundin tun abubuwa ba su rincaɓe musu ba. Giwa ta kuma furzar da huci tana duban Waziri, lokaci guda ta mararece fuska tana faɗin, Waziri, dole ne ka yi ko menene ganin cewa kundin nan ya da hannunmu. Ba zan bari Wambai ya danƙa wa Mahmud ba. Matsowa Waziri ya cike da tausayinta. Ji yake kamar yaran gume ta ya lallashe ta da daina kukan nan. Lokaci guda yake furta, karki damu Gimbiya. Alƙawari ne miki, muddin Waziri na numfashi ba za ki kuka ba. Sai inda ƙarfi na ƙare wajen ganin duka burinki sun cika. Wannan kundi na yi miki alƙawarin har abada ba zai isa ga Mahmud ba. Ta saki murmushi a hankali tana mai kuma duban Waziri, wanda shi ɗin ma ita yake duba yana sakin murmushi. Giwa ta nisa ta ce, to shi kenan, baƙon buzun fa, me kake tunani game da shi? Anya babu wani rufaffen al'amari game da shi? Ka san fa gidan nan kowa ba abin yarda ba ne. Anya wani bai riga mu isa ga Wambai ba, ko da ba Mahmud ba ne? Murmusawa Waziri ya kuma yi, kana ya ce, ba ki da damuwa da wannan. Na riga na zuga Maji Daɗi cewa duk inda bakon buzun ne yake zaƙulo shi, domin kuwa shi ke da alhakin ciwon mahaifinsa. Kin san halin yaron da kafiyar bala'i. Na tabbata sai ya nemo koma wane ne wannan bakon buzun, a yanke masa hukunci mafi tsauri. Yanzu abin da ke gabanmu shine binciko wannan kundi da ke cikin gidan Wambai. Zan tura yarana cikin dare su je su bincika gidan, dan da yanzu hankulan mutanen gidan gaba ɗaya karkata zuwa asibiti. Za su bincika gidan nan sannan su kawo min wannan kundi. Babu wanda zai tunanin me aka yi, sai dai su yi tunanin barayi ne suka shiga gidan cikin dare. Giwa ta girgiza kai kaɗan, kana ta ce, Waziri, zama fa bai gan mu ba. Ai ba za mu bari Maji Daɗi ya riga mu cafko bakon buzu ba. Ya kamata kafin Maji Daɗi ya gane ko wane ne bakon buzu, mu ya kamata mu fara cin masa, ko ma shi ɗin wane ne. Dan idan ya riga mu ko shakka babu bana haufin kan hakan ka iya tona asirinmu. Waziri ya jinjina kai, ƙwarai kin yi gaskiya, amma kada ki damu, ki bar mun wannan, zan kamo bakon buzu duk inda ya shiga ya fita. Uban Doma da ke laɓa jikin ƙofa ya gama jin komai, a hankali ya sa kai ya fice yana mai ayyana a cikin zuciyarsa ya zama dole ne ya samu wannan kundi kafin ya isa hannun Waziri. Dan idan ya samo kundin nan zai samu abin da ya jima yana buri, wato ‘yanci. Yana matuƙar son ya tashi daga bauta ya koma ‘yantacce. Kuma wannan ita ce kaɗai damarsa. Dan ya tabbatar idan har ya samu wannan kundi, duk abin da ya ce wa giwa ta yi masa za ta yi masa. Domin ta mallaki wannan kundi ko da kuwa menene. Ya kuma sakin murmushi a hankali, kana ya sa kai ya fice da sauri. Ko da labarin ciwon Wambai ya isa fada, sosai hankalin Yarima Mahmud ya tashi, musamman da ya ji irin ciwon da ya samu Wambai, wanda idan ya haɗu da tsufa, da kyar ne ake tashi sai ko wani ikon Allah. Haka ya yi ta tunanin tattaunawarsu ta ƙarshe, wanda kamar ban kwana Wambai ɗin ke masa. Yana matuƙar ƙaunar Wambai, baya ƙaunar abin da zai cutar da shi. Kamar mahaifi haka ya ɗauki baban Wambai, duk da cewar shi ɗan uwan mahaifinsa ne dama. Shi da Fu'ad suka garzayo zuwa asibitin babu ɓata lokaci, Uban Doma na biye da bayansu. Suna doso kai ɗakin da aka kwantar da Wambai, Mahmud ya jiyo muryar Wambai yana faɗin kowane ne bakon buzun nan sai ya zaƙulo shi, don shi ke da alhakin ciwon mahaifinsa. Ya san shi ɗin ne, shi ne bakon buzun, amma bai sanya aka yi ciwon Wambai yake da alaƙa da bakon buzu ba, tunda ya san lafiya lau suka yi sallama. Tabbas ba zai bada wata alama da Maji Daɗi zai fahimci shi ne bakon buzu ba. A ɗaya ɓangaren kuma shi ma yana son ya san komai, yadda aka yi bakon buzu ke da alhakin ciwon Wambai. To ko haka na da alaƙa da wannan kundi da ya danƙa masa ne? Tabbas ya kamata shi ma ya binciko, don ko babu komai, Baba Wambai ya masa abin da babu wanda ya masa don dawowarsa cikin masarautar. Da sallama suka shigo ɗakin. Maji Daɗi da Innani suna ganin su suka haɗe fuska kamar sun ga ajalinsu. Mahmud bai ƙasa a gwiwa ba ya so gaida Innani da ke ta faman cika. Ta amsa da kyar, kana Fu'ad ma ya gaida ta. Suka yi mata ya mai jiki, nan ma da kyar ta amsa. Kwarjinan Mahmud ya cika wajen gaba ɗaya, wanda hakan ya hana Maji Daɗi da mahaifiyarsa wulaƙanta su Mahmud.
Amma kan tabbas Maji Daɗi ji yake kamar ya fitar da Mahmud ɗin daga cikin ɗakin. Da a ce yana da ikon yin hakan da ya yi. Bayan sun gama gaisa ne Mahmud ke tambayar sa yadda al'amarin ya kasance. Ina ta karanto masa komai, yayin da Maji Daɗi ya ƙara da baƙon buzu bai ci banza ba. Inna ni wallahi sai na zaƙulo shi na ɗauki fansar mahaifina a kan shi. Ya ƙara shi yana mai ci gaba da sakin huci, lokaci guda janye jiki ya fice daga ɗakin gaba ɗaya. Mahmud ya yi wa Wambai da ke kwance akan gadon marasa lafiya ƙuri, tausayinsa na ɗawainiya da shi. A hankali ya isa bakin gadon ya dafa hannun Baba Wambai mara kanula. Lokaci guda yake karanto masa addu'o'in samun lafiya. Cikin zuciyarsa yana ayyana cewa insha Allahu sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen ganin cewa Baba Wambai ya samu lafiya. Akwai abubuwa da dama da yake neman amsoshi daga wajen Baba Wambai bayan danƙa masa wannan kundi da ya yi. A hankali ya furta, "Allah ya baka lafiya baba, ya tashi kafaɗinka." Gaba ɗaya mutanen da ke ɗakin suka amsa da amin. Fitowarsu daga cikin asibitin Mahmud ya ga kiran Turaki na shigo masa. Excusing ɗin kanshi ya yi nufo ta hanyar nan cikin asibitin domin ya amsa kiran Turaki, yayin da Fa'ad da Uban Doma suka nufi mota. Yana tafe yana ƙoƙarin amsa kiran yana hango Juwairiya ɗiyar Baba Wambai. Tabbas tsab ya gane ta, dan ya ga kamannin nan nasu da take da shi, duk da cewa rabon da ya ga yarinyar zai iya tunawa tun wani zuwa Najeriya da ya yi lokacin yana Spain. Abin da ya tafi da hankalinsa ya manta da shi waya da zai amsa kenan. Jiyo murya Juriya da ya ta cikin waya tana faɗa, "Ni fa Rahima babu wani binciken ƙwaƙwaf da zan miki akan Muhibba, saboda ni yanzu abin da ke gabana ya fi ƙarfi na. Ni dama ba 'yar binciken ki bace, kawai dai ina baku information ne game da yayana, dan ni ma bana son ya sarauta. Saboda na tsani matarsa, na fi so yaya Mahmud ya yi. Shi yasa nake baku duk wani information akan abin da yake faruwa cikin gidanmu. Amma ni har ga Allah ba 'yar bincike bace, ba zan iya wani bincike akan Muhibba ba. Na ji da jinyar mahaifina ko na ji da wani bincike?" Ta ja dogon tsaki tana mai katse kiran. Ta ci gaba da faɗin, "Ko sun zata saboda abin duniya nake musu aiki oho. Allah ya sauke su sa na aikin da ban niyya ba, ina matsayin jinin sarauta. Yanda suke jin su 'ya'yan sarki, ni ma jikar sarki ce. Na fi ƙarfin." Birki ta yi wa kalamanta sakamakon hango Yarima Mahmud da ta yi, fuska nan tasa ta ya tsare ta da idanu masu firgitarwa. Jikin Juriya ya ɗauki rawa. Ta san Yarima Mahmud ya gama sauraron wayarta ya ji komai. Ai ko irin duban da yake mata ta san ya riga da ya ji wayar da take da Rahima. Juriya ta haɗi miyo da kyar. Tana murza wayar salular da duka hannayenta biyu. Lokaci guda kuka ke ƙoƙarin zuwa mata. Da ta soma kuka tana ƙoƙarin duka gaban Mahmud da ke tsaye hannayensa haɗe ta baya tana faɗin, "Yaya, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi Anti Rahima so take kawai kai sarauta. Shi yasa ta saka ni da riƙa kai mata duk rahoton abin da ke faruwa cikin gidanmu game da neman mulkin da yaya Maji Daɗi yake. Yaya, wallahi mu kai muke so kai sarauta shi yasa. Amma babu wani abu mai muni da muka yi. Sai yanzu da Anti Rahima take cewa ne mata bincike akan Muhibba, wai dan kar ta sace mata kai. Yaya, dan Allah." Kanta a ƙasa take duke tana magana, sai dai ɗagowa da za ta yi ta hangi wajen wayan babu Mahmud babu dalilinsa. Bati ya ɓace a wajen ba tare da ya ce da ita komai ba. Juriya ta sauke ajiyar zuciya a hankali, haɗi da dafe ƙirjinta. Idan bata mance ba, Inna na ba su labari a lokutan baya, idan aka same ka da laifin cin amana a masarautar, hukuncin kisa ake yanke wa mutum idan bawa ne. Idan kuma ɗa ne, hukuncin shekaru masu yawa ake yanke masa a kurkukun masarauta. Da kuma sauke ajiyar zuciya a hankali tana mai ayyanawa har abada ta daina yi wa Rahima da Gimbiya Zinat aiki. Ita koma sanin wata Muhibba da suke cewa ta musu bincike akan ta tayi ne? To wace ce Muhibba? Sannan me ya kawo ta masarautar? Take ta ji tana son sanin ko wace ce Muhibba. Lokaci guda kuma ta shiga neman layar Rahima don ta sanar da ita abin da ya wakana. Rahima da ke kwance akan gado tana jiran Yazid ya fito daga ban ɗaki, sai ganin kiran Juriya ta yana kuma shigo mata. Tsaki tai, haɗi da ture wayar gefe tana furta, "Banza, kanki ake ji. Ni za ki nuna mulki da sarauta? Za ma ki da kan hanya ne yarinya." Tana nan haka Yazid ya fito ɗaure da tawul yana goge su masa da ɗan ƙarami ɗaya. Cike da salo Rahima ta miƙe tana isa gare shi, haɗi da shigewa cikin jikin shi tana faɗin, "You look handsome, my prince." Yazid ya tallafo ta suka nufo gadon a haka, bakunansu cikin na juna. Har wannan lokaci wayar Rahima bata daina ruri ba. Ƙarshe Yazid ne ya danna wayar a silent. Sai dai tuni Rahima ta hango shigowar saƙo, ta yi ƙoƙarin ture Yazid ɗin kaɗan tana janyo wayar. Duk yadda Yazid ke ƙoƙarin ƙwace wayar Rahima ta ƙi saki, har sai da ta ida karance saƙon. Jikinta ya ɗauki rawa. Inna lillahi kawai take ambata. Shikenan Mahmud ya san komai. Lalle wannan Juriya an yi babbar jaka ƙidahuma. Ƙara jan tsaki ta haɗi da ture Yazid daga kanta, ta miƙe babu shiri tana ƙoƙarin zura tufafinta. Yazid na tambaya ta me ke faruwa, ina ko amsa shi ba ta yi ba. Ta suri jakarta, sai da ta kusan ƙofa sannan ta jiyo tana faɗin, "Zid, ba zan iya rasa Mahmud ba, ba zan iya ba, ina so na tafi yanzun nan."
Bata ko jira cewar Yazid ɗin ba ta fice cikin sauri kamar za ta kifa ƙasa. Yazid ya furzar da huci cike da ɓacin rai yana mai jifa da fulo guda. Ya kuma dunkule hannunsa ya daki cikin katifar. Lokaci guda yake furta, "Mahmud. Komai Mahmud. Kowa Mahmud. Mahmud, Mahmud, Mahmud. Zancen kenan. Na gaji da jin wannan suna. I hate you, Mahmud. I hate you more than anything in this world." Ya ƙara shi yana mai kuma dukan garu da hannunsa. Kana ya miƙe yana soma shirya shi ma. Ransa gaba ɗaya a jagule. Har suka iso gida bai daina juya kalaman Juwariya cikin kwanyarsa ba. Idan akwai wani abu da ya tsana a rayuwarsa, shi ne a yi wani abu a kansa a bayan idanunsa, ko da ko abin amfanin kansa ne. A kan me Rahima za ta yi masa haka? Ita wace ce da za ta yi masa katsalandan a cikin rayuwarsa? Wa ya ba ta wannan damar? Yana tunanin yana ci gaba da murza zoben azurfar da ke yatsarsa guda. Idanunsa kautun da ya shiga motar na kallon windo. Fu'ad da ke gefensa yana kula da yadda yanayin yayin nasa ya canza tun bayan shigowarsu motar. Ya so tambayarsa ko akwai abin da ke damunsa ne, amma sai ya shiru. Zuciyar shi na mai raya mishi kila saboda ganin jikin baban bai ne ya sa shi a cikin wannan yanayin. A haka suka iso fada. Suna isowa uban doma da ke zaune a gaban jib ɗin ya fito ya buɗe Mahmud yana mai masa fadanci. Dogarai ma sai zube musu suke suna fadanci ga Mahmud ɗin har Fu'ad. Fu'ad ya so bin bayan ɗan uwan nasa, ganin yadda ya shige ɓangarensa cikin sauri yana faɗa uban doma ya masa kiran jakadiya. Ƙarar da wayar Fu'ad ɗin ne ya sa shi bai bi bayan Mahmud ba. Sahibarsa Muhibba ce ta yi mai kira. Dan tunda ta yanki shigowar motar fada jikinta ya bata Fu'ad da Mahmud ne suka dawo. Fu'ad ya ɗaga wayar cike da jin daɗi yana mai zolayata da faɗin har ta yi kewarsa kenan, dan ba su jima da yin waya ba. Daga ɗaya ɓangaren Muhibba ta murmusa kaɗan, kana ta ce, "Kar ka ga laifina Prince, soyayya ke ɗawainiya da ni." Fu'ad ya kuma murmushi, ya ce, "To ai ke ɗin ce, kin hana na ganin kyakkyawar fuskar ki cikin fada. Da yanzu nan na ƙaraso har inda kike." Ta kuma murmusawa, sannan ta ce, "Gida na sarauta ranka shi daɗe, sai ana yi ana taka tsantsan. Ka san abin magana baya kaɗan a gida irin naku. Ni kuma ba zan so na ga abin da zai ɓata maka suna da martaba ba. Duk da cewar ba abu mara kyau muke yi ba. Amma na san da yawa ba za su fahimce mu ba. Kaɗan ne kawai za su gane." Ta ƙarashe cike da kisa. Fu'ad ya jinjina kai yana mai aminta da kalamanta. Sannan ya ce, "Ƙwarai kuwa kina da gaskiya gimbiyata. Abun magana baya kaɗan a wannan gida namu. Ni ɗin shaida ne, kuma ba zan so na zama silar da zan sa ki bar masarautar nan ba. Zan yi haƙuri na ci gaba da ganin ki a makaranta har zuwa lokacin da za ki amince mu bayyana soyayyar mu ga kowa a cikin masarautar nan." Rausaya da idanunta ta cike da ƙosawa, dan Allah na gani, kan dole take magana da Fu'ad ɗin. Jin muryarsa da kalamansa take kamar garwashin wuta a cikin kunnuwanta. Lokaci guda ta saki murmushin dole da kyar, kana ta ce, "So ya kuka samu mai jikin?" Fu'ad ya ce, "To gashi nan dai, ba za mu ce babu sauƙi ba, an gode wa Allah. Amma dai yanda muka ga jikin Baba Wambai, da alama ya ɗaga hankalin yaya, don ko da muka dawo tuni ya nufi sashensa. Duk yadda yake ƙoƙarin ɓoye tashin hankalinsa hakan ya ci tura, sai da fuskarsa ta nuna. Tunda na ji yana kiran jakadiya na san hankalinsa a matuƙar tashe yake. Yayana yana fuskantar rashi da dama a rayuwarsa. Ga mahaifinmu, ga matarsa, shi yasa yake ganin kamar yanzu zai rasa Baba Wambai ne." Ya ƙarashe cike da kulawa. Muhibba ta miƙe daga zaunen da take cikin sauri, don tunda ta ji Fu'ad ya ce Mahmud ya kira jakadiya, jikinta ya bata wani abu ne ke faruwa. Ya zama dole ta san yadda za ta yi ta shiga sashen Mahmud ɗin don jin abin da zai tattauna da jakadiya. Suna gama waya da Fu'ad ta miƙe ta shirin ta tsaf, kana ta nufi sashen Mahmud a sace. Tana makale jikin gini ta hango jakadiya ta nufi sashen Yarima Mahmud, Gimbiya Rahima na biye da ita. Muhibba ta murmusa a hankali tana mai ayyanawa. Dama jikinta ya bata sauyawar Mahmud da Fu'ad ya ce yana da babban dalili. Suna shiga ta saɗaɗo a hankali daidai lokacin da jakadiya take magana da dogarai masu tsaron ƙofa. Hakan ya bata damar shigewa cikin sanda ba tare da sun lura da ita ba. Ƙarshen dai tuka tuka tik. Kuma Hausa suka ce komi nisan jifa wata rana ƙasa zai dawo. Haka kuma shure-shure baya hana mutuwa. Yanzu dai duk wani sirri da giwa take karewa gashi a hannun Mahmud. Ko me zai faru nan gaba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.